Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Rodrygo, yana fatan Kylian Mbappe zai kammala shirin komawa Real Madrid a wannan kaka, kuma ya dage da cewa ɗan wasan na Faransa zai taimaka wa ƙungiyar ta Madrid. Shahararren ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya koma atisaye da ƙungiyar ta PSG. PSG ta ci gaba da dagewa kan cewa dole ne ɗan wasan ya rattaba hannu kan tsawaita kwantiragi saboda ba su da niyyar rasa shi a kaka mai zuwa. Sai dai Kylian Mbappe ba shi da niyyar rattaba hannu kan sabon kwantiragi a ƙungiyar, kuma ɗan wasan yana son a kammala kwantiraginsa a yanzu haka. Yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke jira. Ɗan wasan na Madrid Rodrygo ya ci gaba da fatan cewa wanda ya lashe gasar cin kofin duniya a shekarar 2018 zai taimaka musu a wannan ƙungiya ta Real Madrid. An yi imanin cewa Real Madrid a shirye take ta bada euro miliyan 200 a kaka idan PSG ta sayar da Mbappe a hukumance. An ba da rahoton cewa ɗan wasan baya son barin birnin Paris Saint-Germain, don haka yana son ci gaba da zama a babbar ƙungiyar ta Faransa na tsawon kaka ɗaya. Kylian Mbappe ya fahimci cewa zai samu kashi 50 na bonus ɗin cinikinsa, wanda ya kai euro miliyan 40, idan har ya kai zuwa 31 ga watan Yuli. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin rasa Fermin Lopez, wanda ya zira wa Real Madrid ƙwallo ta ƙarshe a wasan sada zumunci na El Clasico. Kwantiragin Fermin Lopez da Barcelona zai ƙare ne a shekarar 2024 idan Barcelona bata bashi sabon kwantiragi ba a watanni masu zuwa. Zai iya tattauna makomarsa da sauran ƙungiyoyi a watan Janairu. Ta wannan hanyar, ɗan shekara 20 zai bar ƙungiyar kyauta a shekara mai zuwa. Da alama Fermin ya ƙudiri aniyar samun nasarar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona. Ko yaya, babu abin da aka tabbatar, sai dai ba a tabbatar ba. Ko da yake Xavi ya ba da tabbacin cewa ɗan wasan na tsakiya zai kasance da ƙungiyar farko a kakar wasa mai zuwa. 'Yan watanni masu zuwa za su kasance masu muhimmanci ga makomar Fermin, wanda ya zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallon ƙarshe a wasan El Clasico wanda suka buga a Amurka. Idan ya ci gaba da nuna alamun ci gaba da ci gaba yana so ya zauna a ƙungiyar, da alama Barcelona za ta iya kiyayewa fiye da kakar wasa mai zuwa. Dan wasan ya zura ƙwallonsa ta farko ne a Barcelona a ragar Real Madrid a wasan El Clasico. Ya yi ƙoƙari bayan 'yan mintoci kaɗan ya taimaka wa Ferran ya ci ƙwallo ta uku. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya ce baya son ya rasa Jordan Henderson, ya fi so ya ci gaba da taka leda a Liverpool. Sai dai ya ce bai sai ya hana shi buga gasar Saudi Arabia ba. Tsohon kaftin ɗin Liverpool ya koma Al Ittifaq mai buga gasar Saudi Arabia a ranar Alhamis kan fam miliyan 12. Klopp ya amsa tambayoyi da aka yi masa kan Henderson a ganawa da yadda 'yan jarida a lokacin da ƙungiyar ke wasannin atisayen tunkarar kakar bana a Singapore, da ya ce yana son barin ƙungiyar, bai kamata mu watsa ƙasa a idansa ba, in ji Klopp. Henderson yana son yadda lamarin yake, cewar muna son mu ci gaba da taka leda a ƙungiyar, mun kuma martaba shi a hukuncin da ya yanke. An baiwa Henderson kaftin ɗin Liverpool ne a shekarar 2015 ƙarƙashin koci Brendan Rodgers bayan da Steven Rogers ya bar ƙungiyar. Ya ja ragamar ƙungiyar ta lashe gasar zakarun Turai a shekarar 2019 da UEFA Super Cup da FIFA World Cup a kaka ɗaya tsakani. Shi ne kaftin ɗin Liverpool da ta ɗauki Premier League a shekarar 2019 zuwa da 20 bayan shekara 30 rabanta da shi. Wasu kofuna da Henderson ya ɗauka Liverpool ta shekarar 2022 da kuma League Cup a shekarar 2012 da kuma shekarar 2022.
a zuwanka na farko a tashar nan tamu, alamar